So da haka ba magana wai ka tsaya ka ce wai Allah ya baka albarkacin wani. Babban albarkar wani da zaka samu, ka bi hanyar da ya bi sai kai addu'a. Amma wai ka zauna hakan nan, wani oh manya, Allah ya ba mu albarkacin su. A'a, sai ka bi irin hanyar da suka bi sannan zaka sami irin wannan abun na albarkar da kake buƙata nasu. Kawai mu daina yaudarar kanmu. Kowanne in magana addini ne sai ji wai ba da shi ake ba, in magana samun lahira ne sai ji ba da shi ake ba. Amma da an zo maganar duniya, shi a nan in ma baka sa shi a sahun farko ba, baka kyauta masa ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه السميم ومن والاهم بإحسان إلى يوم العظيم. Masu kallo da sauraro, muna yi kowa da kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine majalisi na shida kuma rana ta shida a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah ya ba mu dacewa da alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka koro bayanai a jiya 5 ga wata, mun tsaya ne a cikin littafin Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu anhu na Usulut Tariqi allati man bayya'a haramahu Allahu ila al-usul. Dama muka ce za mu yi zama biyu, babu ciri kawai muhimman abubuwa guda biyu, zama biyu a cikinsa. Saboda tunda mun bar koro bayani akan ta'arifin sufanci lugatan wa istilahan, to ya kamata a ce mu kuma faɗi menene asalan shi a tasawuf ɗin. To sai muka ga kuma Maulana Shehu Usmanu radiyallahu anhu, kamar yadda za mu karanta wancan littafin dai wanda za mu yi haƙiƙanin magana akan amradun nafsi wa ilajiha, cututtukan zuciya da maganinta da magungunan su. Kamar damin dai shine take na title na wannan majalisai da muke yi gabaki da cututtukan zuciya da magungunan su. To kafin mu zo nan ɗin, tunda malaman da suka ajiye wa'innan tubalin su ne bayan Allah sufaye bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ya kamata a ce mu san menene sufancin, mu san ko me asalin da aka gina sufancin da shi. Daman kuma yana da buƙatuwa matuƙa zuwa a dawo innan karatuttuka, wanda ko bayan Ramadana in Allah ya sa mun sauke littafin, in hali ya bayar mun iya gina littafin, wanda gaskiya ban jin halin zai ba da haka. To in Allah da za mu nemi wani littafi wanda yake magana akan haƙiƙanin tasawuf, insha Allah cikin ko da littattafan su shehu ko kuma littattafan Sarkin Yaƙi radiyallahu anhu, ko kuma dai wani dai littafin da muka gani munasaf wanda ya dace da wannan ɗin. To Allah da cikin shi littafin za mu tashi inda shi muke cewa wa usulu zalika hamsatun. Asalan wa'innan abubuwan da aka faɗa, daman mun kawo usulul tariq ɗin, ya ce guda biyar ne: Taqwallahi fi sirri wal alaniya, ittiba'u sunnati fil aqwal wal af'al, wal irada an al khalqi fil iqbal wal idbar, wal rida an Allah fil qalil wal kasir, wa ruju ila Allah fi sarra'i wad darra. To kuma hanyoyin da ake bi a tahqiqin wa'innan abubuwan guda biyar ɗin, shi ma ya ce abubuwa ne biyar: Fa tahqiqut taqwa bil wara'i wal istiqama, wa tahqiqus sunnati bit tahaffuzi wa husnil khulqi, wa tahqiqul iradi an al khalqi bis sabri wat tawakkul, wa tahqiqur rida an Allah bil qana'a wat tafwid, wa tahqiqur ruju' ila Allah bil hamd wa shukr fi sarra wal ja'a ilayhi fi darra. To su ma asalan wa'innan abubuwan na tahqiq wa'incan asalan guda biyar, su ma dai abu ne guda biyar. Sai ce na farko shine ulul himma. Bayan da za ka samu taqwallahi, tsoron Allah, sai ya zama kana da himma maɗaukakiya. Himma maɗaukakiya. Akwai wani littafi da nake da shi, na manta dai sunan marubucin, amma in Allah yadda ko zaman gobe bakwai zan haska sunan littafin. Sunan shi Ulul Himma, inda mutum zai zama mai himma sosai. Wani malami na taɓa jin shi yana cewa ko me kai sai ranar da zaka, ko me kai, komai yawan sana alkhairi, sai ranar da zaka bar wannan dandamalin na duniya, sannan Ubangiji ya nuna maka abin da kai da kuma ga wasu abin da wasu suka yi, sannan za ka gane ashe ma duk abin da kai ba kai komai ba. Ko a ce ma gabaki ɗaya rayuwar taka kusan ka ƙarar da ita 90% cikin ɗa'ar Ubangiji. Da ulul himma. Kuma in hali ya bayar, su ban Allah da irin wayannan karance-karancen na malamai ma'abota himma da malamai masu lura da lokaci, kamar irin littafin Abu Ghudda, Qimatu Zaman, in Allah ya duk za mu kawo su. Akwai malamin da wani ya je wajensa yana so ya yi magana da shi, sai ce to riƙe lokaci, riƙe rana, in ranar ta tsaya ba ta motsawa to sai in tsaya Kula ka ni magana da kake so. Akwai kuma wanda in wani ya je wajensa, yana zuwa sai ya miƙa mai littafi. Eh, ko dai ka karanta littafi, in baka bane kuma ba ni da lokacin da zan tsaya kula ka. Akwai ɗaya daga cikin su, shi kuma ko magewaya zai shiga, magewaya ban ɗaki zai shiga, to sai ya aje hadiminsa a ƙofar ban ɗakin, ya rinƙa yi biya wani karatu da ya tsaya yana ɗaga murya don ya rinƙa jiwa, don kan wannan lokacin ya tafi hakan. Da so da haka wannan. Sai na biyu shine ittiba'u sunnati fil aqwal wal afal. Shi kuma yana samuwa ne bi hibzul hurma, inda shari'a ta ce da kai ka tsaya, ka tsaya nan, inda ta ce da kai ka ƙarasa, ka ƙarasa. Sai na uku husnul khidma, shine wanda yake lura da wal iradu anil khalqi fil iqbal wal idbar. Shine husnul khidma, ka kyautata hidima wacce za ka yi a janabin rabbil izzati wal jalal, hadara ilahiyya, hadaratan ilahiyya, da kuma wanda za ka yi a hadara al-muhammadiyya. Sai na huɗu nufuzul azma, shine wannan rida anillahi fil qalili wal kathir. Nufuzul azma shi duk abin da kai aniya ka je ka zartar da shi mai kyau. Abin da kai aniya za ka yi mai kyau, ka je ka zartar da shi. Abin da kuma kai aniyar za ka yi mummuna mara kyau, shi wani ka bar shi bi ma'azili. Tarakta hawa laila wa su'uda bi ma'azilin wa uttu ila masubi awwal manzil wa nadat bi al ashwaq malam fa hazihi manazil man tahawa ruwa daga manzil. Fa qultu laha labbaiki ya gayatal muna. To haka dai ka bar shi bi ma'azilin. Sai na biyar ta'zimul minna. Ta'zimul minnati shine shi kuma shi ke cika sharaɗin arruju'u ila Allah fi sarra'i wal darra. Ya ce me ta'zimu, girmama alminna, baiwar da Allah ya maka. Duk wanda ka gani a dandamalin duniyar nan akwai baiwar da Allah ya masa, sai dai a'a ya ƙi bin hanyar da baiwarsa za ta bayyana, yasa bata bayyana ba. Ya zauna sai dai duk wanda ya abu ya ce Allah ya ba mu albarkaci shi, Allah ƙara lafiya. Malam, ba magana Allah ya albarkaci shi, ba magana Allah ƙara lafiya. Shine ka tashi ka bi irin hanyar da annabta ce kawai aka rufe ba za samu. Ko su bayan Allah da muke kamun kafa da su, in ya zamanto baka aikata irin abin da suka aikata suka samu wannan abin na yardar Ubangiji, to yi zamanto ma Allah ƙara lafiyar taka da ita da babu duk abu ɗaya ne. Ko ba Allah ba mu albarkaci ya zamanto duk abu ɗaya ne.
Hasali wani abu ne ma na Malam Bahaushe baya tashi nule shi bai lalatacce ne shi.
Sai abin da ya zamanto na neman yardar Ubangiji ne. Da magana ce manya Allah ya bawa albarkacin su, wane mutum. Amma fa in kuɗi ne, in ba magana kuɗi ne za ta zo ta gitta a ce shi an yi kwana kaza a cikin daji kaza za a samu kaza, shi a lokaci zai ji ai da shi ake. Amma ko can na jin abin ne yardar Ubangiji ya riga ya sa wa kanshi a ba da shi ake ba, su wani in Allah ya ba mu albarkacin su. To ba maganar da zaka ce Allah ya baka albarkacin ka, ko kuma ko ka zo ka zauna ka yi tikayi ka ce Allah ya ba mu aljanna. Ba yanda za ka samu aljanna baka tafi ka je ka yi aikin shiga aljanna ba. Ba yanda za ka ce Allah ya tsare ni daga shiga wuta. Ba yanda za yi baka tafi baka ƙi aikin da zaka shiga wuta ba, ka je ka aikata aikin da zaka shiga wuta, kuma ka zo ka zauna kuma ka ce Allah ya tsare ni shiga wuta. Babban abu, kana son Allah ya baka albarkar waɗanda suka gabace ka, to ka bi gwadaban su, ka yi iyayenka, to sai kuma ka haɗa da neman yardar Ubangiji, Allah ya baka albarkar tasu. Shine su ma ai ba zama suka yi suka zauna suna cewa Allah ya ba albarkacin wannan, tunda su ma suna da magabata, suna da waɗanda suke ganin Ubangiji ya yi musu baye baye. Ba zama suka yi ba, tashi suka yi suka bi. La taqul asli wa fasli abadan, innama aslul fata ma qad hasan. La taqul qad zahabat ardabu kullu man sara ala darbi wasal. Kada ka ce a mazaje sun tafi, duk wanda ya bi hanyar nan sai Ubangiji ya sanar da shi. Ko a karatuttukan da suka gabata, ko na ɗaya ne ko na biyu ko na uku, ai mun yi bayani hikimar Ubangiji ta sanya waliyai, innawa yakhsha Allah min ibadil. Wannan ayat da take magana akan la khawfun alaihim, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Hikimar sanya su ai tun da yanzu annabta da wahayi da waye yayi, to ga sunan inda datu Allah yake ba su, sai ya zamanto a kaddai a zauna a dandamalin ƙasan nan ba wa'inda Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ma ka zauna ka ittikai ko da yaushe ka buɗe baki, Allah ya ba mu albarkacin su. To ana gaya maka ba za ka samu albarkar su ba sai ka bi hanyar su, ka yi irin abin da ke. Shehu Abdul Qadir Jilani cewa yake ne, darastu layla ma tasartu qutuban wa niltul sa'ada min maulil mawali. Da ilimi ya zama kudubi. Sarkin yaƙi da yake cewa alaika Ababakarin idza jaa talibun bi ta'lim fardul aidi qabla al-wazifati. Ina umartar ka Abubakar, duk da Abubakar ɗin nan ba da wani ke ba, da kansa yake. So da a can baitukan ƙarshe na cewa likai ni min asaril kinayati, ni ina yin alkunya kamar tafuttu ne ko da ake cewa Ababakarin da autuka law ajabta ila ma fi yazuka law aqalta ko law aqalta ila ilmin takunu bihi imam muda'an in nahaita wa in amarta. To ma da yake cewa Abubakar, wasu ce ayansa ne, wasu ce a kawai ba wani abu, kawai hali ne na baka. Alaika Ababakarin idza jaa talibun, idan ɗalibi ya zo maka muridi. A istilahin su ga in suka ce at-talib tana nufin al-murid, amma yanzu kaga an yi badali, an mai da muridi wani abu. Kamar yadda shi sarkin yaƙi ya zo ya aje tubulan abin da ya ce a zawaya na rawaya na zawiya, inda za a yi zikiri la ilaha illallah, shine kuma rawaya za a buɗe littafi a yi karatu. Shi ne ya ce to idan ɗalibi muridi ya zo maka, to bi ta'lim fardul ain, ka fara sanar da shi farillan aini qabla al-wazifati, kafin ka gaya mai aikin ɗariƙa. Faqad gafala al-ashyakh anhu fala takun min al-ghafilina an umurul muhimmati. Yace mafi yawan malamai shehune sun rabkana ga irin wannan abu, to fala takun, ka kasance min al-ghafilina, daga cikin rabkanannu, min umuri al-muhimmati, daga al'amari wanda ya zamanto muhimmi. So da haka ba magana wai ka tsaya ka ce wai Allah ya baka albarkacin wani. Babban albarkar wani da zaka samu, ka ba hanyar da ya bi sai kai addu'a. Amma wai ka zauna hakan nan, wani oh manya Allah ya ba albarkacin su, a sai ka bi irin hanyar da suka bi sannan zaka sami irin wannan abun na albarkar da kake buƙata nasu. Kawai mu daina yaudarar kanmu. Kowanne in magana addini ne sai ji ba da shi ake ba, in magana samun lahira ne sai ji ba da shi ake ba, amma da an zo magana duniya shi a nan in ba ka sashi a sahun farko ba, baka kyauta masa ba. To sai abu na gaba sai yake cewa faman alat himmatu. Muna magana ne akan baiwa, kowa Allah ya bashi baiwarsa, sai dai in baka bi hanyar da baiwarka za ta bayyana ba shine yake nan ba ta bayyana. Wa man alat himmatu, wanda himmarsa ta ɗaukaka, irtafa'at rutubatu, to darajar ya ta ɗaga. Wa man hafiza hurmatallahi, wanda ya lura da dokokin Ubangiji, hafizat hurmatu, shi ma Ubangiji zai lura da wannan, zai lura da abubuwan da yake da buƙata na alkhairin duniya da na lahira, zai lura da abun da zai tsorata shi ya kare shi a duniya da lahira. Wa man hasanat hidmatu, wanda ya kyautata yin hidima tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da janabin Ubangiji, to sai ya ce wajabat karamatu, to zai samu baye-baye daga halara ilahiyya. Wa man nafaza azmatu, wanda ya zartar da aniyarsa, damat hidayatu, to shiriyarsa za ta dawwama. Zai zama to ihdinas siratal mustaqim da ya zama to ya lura da wannan babu, to zai zama to Ubangiji ko da yaushe ya riga dora shi kan daidai bakin gwargwado. Wa man azuma ni'imatu fi ainihi shakara, to duk wanda kaga yana gode wa Allah, kamar da jiya ko mun faɗi meye godiya, duk wanda kaga yana yawan godiya ga Allah, to wannan ya ga ni'imar da Allah ya masa ne kuma ya ji daɗi. Amma wanda kuma ko da yaushe yake raki, kaga bai yadda da baye bayan da Allah ya masa ba. Wa man shakara istajaba al-mazid, duk wanda yake gode wa Allah to ya cancanci a ci gaba da mai ƙari. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Al-mazid alaiha min mun'imun bil wa'd sadiq, daga mai yin ni'imar nan wanda shi mai cika alkawari ne da gaskiya, shine Ubangiji ne ya ce la in shakartum, in kun gode, la azidannakum, zan ƙara muku, wala in kafartum, in kuma kuka kafirci ko gode min, inna azabi la shadid, azaba ta mai raɗi ne. Allah ya ba mu ni'imominsa kuma Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Rabbi kama an'amta fazid, rabbi kama an'amta fazid, rabbi kama an'amta fazidna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.